الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kamar yadda duka shugabanni suka yi, to ni ma bari na bi wannan hanyar don na ɗan kiyaye kuma bisa lokaci cewa wato dukkan protocol na yi observing ɗinsa, kuma gaisuwa da girmamawa ga dukkan manya da suke wannan wuri, kowa da girmansa da matsayinsa da darajarsa, musamman kuma har ila yau sallama na musamman ga mutane da suke wannan wuri gaba ɗaya. Muna godiya Allah Maɗaukin Sarki da ya haɗa mu a wannan wuri da za a tattauna ko ake tattauna wannan wato abu mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske ga al'umma gaba ɗaya. Tunda Professor Salisu Shehu ya dage da shi da 'yan uwa suka ce lalle, suka rakito ni da in faɗi kalmar da take zuciyata, cewa lalle na zo na ba da tawa gudunmuwar a wannan taro da za a yi. To saboda lokaci da kuma yanayi, ina ganin zan shiga kai tsaye, zan ɗan kuma ɗauko abin tare da kawo dai misalai ɗin a gurguje yadda zai zamo cewa mu sami lokaci insha Allah. Bari in ɗauko abin daga tsarin dimokuraɗiyya gaba ɗaya, wanda yake kusan wasu daga cikin matsalolin da muke ciki akwai shi wannan tsarin kankin kansa. Sannan kuma wasu matsalolin mu zubin mu na al'umma irin ta Najeriya zan ce, ko kuma wato tsarin mu na arewa da shauransu, duka wannan shi ma yana daga ciki. Sai kuma ya zamo biyun suka haɗu aka kuma haifar da waɗansu abubuwan waɗanda suke ba su yi daɗi ba. Tsarin dimokuraɗiyya dai kamar yadda aka sani a musulunci, wato za a iya karɓarsa ta idan aka yi waɗansu la'akari, aka kuma cire waɗansu abubuwa waɗanda suke ba su da asali, ba su da tushe, waɗanda suka zamo cewa za su yi karo da aƙida ta mutane, waɗanda suka zamo cewa za su zamo cewa wato su sa mutane su ba wa wani abu ko su yadda da wani abu sama da tsarin Allah Maɗaukakin Sarki. Don aka cire irin waɗannan abubuwan, tsarin dimokuraɗiyya kurin hikima ce da basira da wayo wanda yake ɗan adam ya nuna wajen ya gudanarwa. Saboda haka za a iya samun daidai, za a iya samun kuskure, za a iya samun a gyara, za a iya samun kuma ya zamo cewa wato a bi tsarin gwargwadon abin da yake ya kama ɗin za a bi. Kuma idan ya zamo akan wannan tsarin batun shiga zaɓe har ila yau, cewa zaɓe da ake yi ko na ƙananan hukumomi ko na majalisai ko na gwamna ko na jiha da shauransu, wannan ko na ƙasa gaba ɗaya, wannan duka shi ma za a iya sama masa mafita gwargwado idan ya zamo cewa muka yi wancan la'akari da wancan duba da aka yi faɗa cewa a yi wa dimokuraɗiyya bisa abin da yake muka san Annabi Yusuf ya zamo cewa ya faɗa, inda yake cewa ij'alni ala khaza'in al-ard, yake faɗa cewa a sa shi ya zamo wato shi yake kula da lalitar ƙasa, inni hafizun alimun, ya faɗi sifofi guda biyu cewa zai kiyaye kuma masani ne shi ga abin da yake zai je zo. Akan wannan tsarin akwai malamai da yawa irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah waɗanda suka yi bayanin cewa wato Annabi Yusuf ya san cewa mulkin da ya shiga ko tsarin mulkin wannan da ya zamo cewa wato yake ciki, tsarin mulki ne wanda yake mujtama ɗin, inda yake cewa inna hadhal mujtama al-kafir la budda an yakuna lahu ada. Wannan mujtama ɗin da Annabi Yusuf ya zamo cewa wato yake ciki, akwai waɗansu al'ada da waɗansu abubuwa da suke bi na karɓar kuɗin mutane da juya su da yadda wato masu mulki suke da irin wannan. Amma yake cewa dai duk da haka Annabi Yusuf ya karɓa, ya yadda zai haka ba don ko ba saboda yana ganin zai yi abin da yake almumkin min al'adl wal ihsan, zai yi abin da yake kamata a yi na adalci, abin da ya kamata a yi na kyautatawa. Sannan ya ce wa nala bi sultan min ikral mu'minina min ahli baitihi, kuma wannan abin da yake na girma din da ya karɓa Ya zamo cewa ya sami yin abin da ya kamata yi daga wato sauran mutanen gidan. Sannan har ila yau, wato Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi a cikin tafsirinsa ya yi magana dangane da abin da yake shafi Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib da ya samu mutanensa ya yi musu bayani abubuwa da yawa yadda za su gane, amma sai suka ce laula rahtuka la rajamnaka, ba da ban mutanenka ba da mun zamo cewa mun jefe ka. A ƙarƙashin wannan ayar sai Sheikh As-Sa'di yake cewa wannan ya nuna kan cewa wato samun jama'a ko da samun kariya yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya zamo cewa wato mutum zai yi, ba don ko ba musamman masu mulki. Da haka yake cewa yana da kyau ya zamo cewa a cikin mulki na ƙasa, ko da kuwa ana yin wani abu wanda yake na zalunci ko wani abu wanda yake na sabawa, to yana da kyau ya zamo a samu waɗanda suke mutane nagartattu su zamo a ciki, domin za su kare, za su ba da kariya, za su zamo cewa su yi wani abu wanda yake na mutuntawa ga 'yan uwansu, ga mutanen da suke cikinsu. Mana idan da akwai naka a ciki, to zai dai duba gwargwado ya zamo cewa ya san na gida. Wani yana daga cikin abin da yake nunawa cikin bayanan da shugabanni suka yi ɗazu, cewa a ce musulmi ba za su shiga siyasa ba, musamman irin ta Najeriya, a ce masu ilimi, masu wayewa, malamai ba za su shiga siyasa ba, gaskiya a sake tunani. Wannan abun ba daidai ba ne, ba kuma tsari ba ne wanda yake zai ba mu mafita, don muna ganin yanzu daga cikin illolin da abin yake jawa. Har ila yau kuma Shaykhul Islam bin Taimiyya ya yi magana akan Najashi, ce an san Najashi yanda ya zamo cewa a inda yake, yace ma kana yumkinuhu an yuhkima bi hukmil Qur'an, ba zai iya yin hukuncin Alqur'ani ba 100% ya ɗabbaka, fa inna qaumahu la yaqirrunahu ala zalika, mutanansa ba za su yadda ba. To amma duk da haka kuma Najashi ya tsaya tsayin daka yana musulminsa, kuma ya zamo cewa wato ya ci gaba da yin abubuwa waɗanda suke za su ba da kariya ga ɓangaren musulmi da suke tare da shi, za su ba da kariya kuma ga wato musuluncin a gaba ɗaya. Da haka wannan shi ma yana nuna mana cewa idan da naka a ciki, abin zai tafi yadda ya kamata. Har ila yau shehul wanda aka fi sani Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdussalam yana cewa da kafirai za su zamo cewa su mamaye wani ɓangare na musulmi ko na ƙasashen musulmi, sai i zamo suka sa wani alkali cikin musulmin, aka ce to kai ka zama alkali, ko suka ɗora shi wani mulki ko wani abu, sai ce to abin da yake zahiri kuma abin da yake dalilai suka fi nunawa cewa mutumin nan ya tsaya alkali, aka sa shi gwamna, aka sa shi wa aka sa shi dai ya karɓa ya yi jalban limasalihi al'amma, domin duba ga masalahohi na mutane gaba ɗaya, wa dafa lil mafasid shamila, kuma mafsadar da za ta zo, barnar da za ta zo idan baya gurin zai zamo cewa ta yi yawa da yawa. Don haka shi ma dai yayi bayani sosai a cikin littafinsa Qawaid al-Ahkam akan muhimmancin izamo wato a shiga a kuma zamo cewa a dama da mutane. Don haka muhimmi wannan duka yana nuna mana kan cewa a shiga a dama wannan wajibin musulmi ne a wannan lokaci, ba wajibin musulmi ba kaɗai, domin waɗanda suke mana mulkin ai su ma musulmi ne, amma wajibin mutane ne na gari, wajibin waɗanda suke masana addini, masana rayuwa, masana wato abin da yake zai je izo na cikin musulmi, masu ilimi da hikima da malamai su shiga, ba ya zamo cewa a dinga ja da baya ana ɗari-ɗari ana ƙin wato a shiga ɗin ba. Wannan ne ya jawo ma waɗansu daga cikin malaman, musamman daga cikin malaman zamani, suke magana zancen cewa tsarin da ake bi na zamani yanzu wajen batun zaɓe, cewa a je a yi voting, a yi zaɓe, a ce kuma an sa wa ma shugaba shekara 4, shekara kaza, wannan duka babu laifi. Dalilin shine babu wani dalili a shari'a da ya zo ya ce shugaba ya tayi, ya tayi, ya tayi, babu shi. Illa dai kurin maslaha ce an samu a aikace lokacin sai na Abubakar ya yi halifanci zuwa rasuwarsa, an samu yadda kuma aka kafa sai na Umar, shi kuma bisa yadda sai na Abubakar ya yi, sai na Umar ya sanya shawara kan mutum shida, shi kuma bayansa haka nan sai na Ali ya zo yi, sai na Usman ya yi, sannan kuma sai na Ali. Da haka muhimmi waɗannan an samu misali ne kurum, amma babu wani dalili da ya zo ya ce dole sai an bi wannan tsarin na cewa wato a sha'anin a kafawa. Don haka duk wanda ya zamo cewa za a kafa shi kuma aka ga cewa za a zaɓe shi, To al'umma su yi gangamin da za su zamo cewa su zaɓa. Wannan shine abin da yake malamai na zamani da yawa suka tafi akan wannan, irin su tintintin, irin su Rashid Rida, su Abul Alal Maududi, su Alqadar Auda, su Abdulkarim Zaidan, Shehul Qardawi da dai sauran malamai waɗanda suka tabbatar da wannan a rubuce da kuma wato bayanai waɗanda suke masu gamsarwa. Don haka shiga sha'anin siyasa da abin da yake shafi wannan yana daga cikin wajibin abubuwa da zai zamo cewa mu aiwatar. Yadda muke kallon dimokuraɗiyya, domin waɗansu wannan ne yake ɗan ɗiban su, wannan kuma ba hujja ce ko wani dalili da zai zamo cewa wato a ƙi shiga ba. Domin kamar da aka faɗa cewa tsari ne kurin na tunani da hankali, tsari na ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna mana cewa idan abubuwa suka zo waɗanda suka shafi 'yan adam gaba ɗaya, ku musulmi ko mu musulmi za mu zamo cewa mu duba wannan abun gwargwadon yadda zai zamo cewa mu amfana da shi kuma mu aiwatar da shi. Ga misali, abin da ya zamo wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad hamamtu an anha anil ghila, ya ce na so na hana ghila. Ghila shine mace tana shayarwa kuma ta samu ciki. Sai ya zamo cewa ake ta cewa ai ba kyau, ba kyau. Sai ya ce to na so na hana wannan. Sai ya ce hatta zakartu anna rum wal faris yasna'una dhalik. Sai ya ce sai na tuna Farisa da Rumawa ai sun fi kowa yin yaƙi, sun fi kowa shiga cikin yaƙunƙuna, amma kuma suna yin haka. Domin abin da a lokacin abin da ake faɗa cewa shi mace in tana da kwanika ko wannan zai zamo cewa wato yaron in ya je ma yana kan doki zai yaƙi, wannan kwanika za ta riske shi ya gaza ya ƙi yin abin da ya kamata. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na tuna cewa Farisawa da Rumawa, wannan hadisi na cikin Sahih Muslim, Farisawa da Rumawa ma suna yin haka kuma baya musu illa. Da haka sai ce fala yadur auladahum, ba cutar da 'ya'yansu. Da haka za a iya kenan. Muhimmi shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko hikima daga Farisawa da Rumawa, ya kuma faɗa Farisawa da Rumawa, wanda an san cewa a lokacin a banda kafiran Maka waɗannan biyun su ne a gaba wajen yaƙi da kuma ƙin musulunci da abin da ya shafi wannan. Don haka ɗauko dabaru ba yau ba ne. Sai na Umar kankin kansa lokacin da ya zama halifa ya ɗauko dabaru daga Rumawa da Farisawa, musamman abin da yake ya shafi wato karkasawa, a zo a ce za a yi wato ministries, za a yi waɗansu kwamishinoni, za a yi irin waɗannan abubuwan. Sai na Umar ya ɗauko wannan daga Farisa da Ruma kuma ya ɗabbaka ya yi. Don haka wannan duka yana nuna mana dai cewa shiga wannan tsarin yana da muhimmanci. Kar ki zamo cewa mu ruɗu da abin da yake su 'yan siyasa inda suke cin gajiyar abin suke ta faɗa su ala gafarta mala, ai bai kamata su shiga siyasa ba, su wato bai kamata a ce duk wani anakan lahu yana siyasa ba da sauran abin da ya shafi wannan. Ya kamata ya zama a kauce wannan, a shiga da ƙarfi, a kuma yi wato harkar yadda ya kamata. Sannan a gurguje zan faɗi waɗansu halaye da sifofi na wanda yake mai mulki nagari, wanda yake wato jagora nagari, da kuma wato abin da yake farali a kansa lalle sai ya aiwatar da waɗannan abubuwa. Na farko dai, ga wanda ya zamo cewa musulmi suka gamsu kuma aka tura shi, ko shi da kankin kansa ya gamsu akan cewa zai iya tallafawa, zai iya taimakawa, bayan niyya ta gari wacce yake zai zamo cewa ya aiwatar da abin da ya kamata ya yi. Domin niyya ta gari a kowane lokaci dai dole a faɗe ta, kuma tana daga cikin abubuwan da suke da sawa mutum in yi alkawari ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya ya tabbatar da abin da zai, to ba abin da zai sha kansa, kuma ba abin da zai zo ya tsare shi, ba kuma wata shawara ta gefe da za ta zamo cewa ya gamsu da ita. Misali, Shehu Usman, kamar da Shehu Muhammad Bello ya ruwaito, yana a cikin Infaqul Maisur, duk lokacin da Shehu Usman ya fito zai yi wa'azi ga mutane, sai ya dan tsaya a soro. In ya dan tsaya a soro, sai ya dan wani abu haka, sai sannan ya fita. To sai Shehu Muhammad Bello ya ɗauka wata fa'ida ce, wata gagaruma daban wacce wala bai santa ba. Sai yake tambayar wato Shehu Usman cewa ya ga ana ɗan tsayawa a soro, ana ɗan menene ake abu? Sai ce ujaddudin niyya ko ahidullah alal ikhlas. Abin da nake yi shine ina tsayawa in da tabbatar da niyyata cewa abin nan fa da zan yi dan Allah zan yi shi, sannan abin nan da zan yi lalle fa zan yi shi din, ba zai fasa ba. Da haka idan mutum ya ɗauka zai abu kurin ya ci gaba da aiwatarwa, shawarwari na gefe in dai ba na ingantawa ba ne, musamman aikin alheri, to sai dai mutum ya ajiye su. Sai yake cewa to abin da nake tsayawa nake yi kenan. Sannan wa as'aluhu Ina roƙon Allah an yufhima al-hadirin, ya sa waɗanda suka zamo cewa suke gurin su fahimci abin da nake faɗa, ma uhaddithu bihi, da abin da ya shafi wannan. To da haka wannan ya nuna mana muhimmancin niyya ta gari, kwakwaran niyya, da kuma mutum ya yi wa Allah maɗaukakin sarki alkawari cewa abin da zai yi zai tsaya a kan wannan gwadabe na Allah maɗaukakin sarki da abin da ya shafi haka. Abu na biyu, akwai buƙatar adalci, wanda yake adalci yana daga cikin muhimman abubuwa. In an ce adali, wanda mutane za su kula da shi su sa shi a ciki, adali shine wanda yake ba a san shi da wata matsala ba, kamar yadda wanda daga cikin malamai yake faɗa cewa wato man lam yut'an alaihi fi batanin wala farjin, wanda ya zamo ba a tuhumarsa yana haɗiɗiye abubuwan mutane, shine a batsani, wala farjin, kuma ba a tuhumarsa ga abin da yake shafi alaƙa tsakanin mata da wasu abin da yake shafi irin wannan. Sai yake cewa to wannan shine wanda yake za a duba, kamar yadda ake cewa al'adal man yusriful kaba'ira wa yattaqi fil galibi as-sagaira. To wannan a samu wannan, in aka same shi aka gamsu kuma da niyyarsa da ƙoƙarinsa, to kurin a sa shi gaba. Abubuwa ne kar mu taɓa ɗauka cewa wai dole sai an sa wanda yake ya ƙware, sai an sa wanda ya iya 100% ba zai ba. Ana yi ne ana saba, kuma mulki abu ne na shura, dole ne sai da shawara, sai da tallafa, sai da kawo agaji da abin da yake shafi irin wannan. Don haka yana daga cikin abubuwan da suke zamo cewa a kula ƙwarai da gaske. An yi magana zancen cewa mutunci da sanin ya kamata, mutunci da sanin ya kamata suna daga cikin muhimman abubuwa da zai zamo cewa wanda za a sa da wanda yake kai kowaye shi zamo wato an kula da wannan. Wannan yana daga cikin abin da yake in muka kula a cikin halinmu na Najeriya, waɗanda suke mulki da kuma waɗanda suke wato wasu tare da su da abin da ya shafa haka, za a ga cewa dukkan abin da yake warware mutunci, abin da ake cewa shi khawarimul muru'a, duk abin da yake warware mutunci, to za a ga sun ƙware, sun gwanance wasu daga cikinsu. Kamar yadda ke faɗa kullum, ba a generalization, ba a cewa abu gaba ɗaya, ba a tamimi. Wasu daga cikinsu wato sun ƙware kan wannan, sun ƙware kan ƙarya, suna da hazaƙa ƙware da gaske akan ha'inci, gwanaye ne. In kana neman na ɗaya a cikin makirci su ne, wajen ƙoƙarin saba alkawari da abin da yake ba shi kenan ba wanda za a al'umma su ne har ila yau wato a kirgawa. Akwai wata magana ta wanda daga cikin wasu daga cikin malamai a dan wannan karni ne za a ci ko karnin da ya riga ya wuce, Almanfaluɗi, wani adibi ne, malami ne a ƙasar Misra, masanin larabci da abin da ya shafi wannan, yake faɗar wata magana wacce take in ka ɗauko ta ka ajiye ta ga abin da yake ya shafi wasu daga cikin masu jagorancin mu yanzu, za a ga cewa ta zauna daram. Ga abin da yake cewa, ya ce: ya'lamu Allahu anni ubghidu siyasata wa ahla bughdiyal kadhiba wal gisha wal khiyana wal gadar. Yace wallahi ina kin siyasa, wala Allah wannan shine abin da ya faɗa, wallahi ina kin siyasa yadda nake kin ƙarya, nake kin gishu, ma'ana algus, da kuma abin da shafi khiyana, wato ha'inci, wal gadar, da yaudara. Wai abin da yake cewa 'yan siyasa musamman na irin yanzu, in kana son ka ji waye cikakken ɗan siyasa, to ka faɗi waɗannan halayen. Sai ka sa ɗan siyasa a ko wanda ka so, ko ka sa shi a sikelin dama ko ka sa shi a sikelin hagu, waɗannan halayen da ya ka sa sa a ɗayan za su yi daidai da daidai. Shi da abin da yake faɗa. To sai yake cewa wannan yana daga cikin abin da yake sa shi yana ƙin siyasa. Wala Allah wannan ɗin yana daga cikin abin da yake sa waɗansu mutanen ma suke ƙin siyasar, amma dai abin dubawa ne a tsaya a ga yadda zai zamo cewa wato a shiga. Sannan abu na gaba, ilimi da ƙwarewa. Lallai akwai buƙatar ilimi da ƙwarewa. Shugaba wanda iliminsa da ƙwarewarsa shine zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ya zamo cewa ya ba da kariya ga al'ummarsa, ya zamo cewa ya san menene ma yake damun al'umma ɗin. Wannan yana daga cikin abin da yake wato Sayyidina Umar a kowane lokaci yana cewa tafaqahu, ku nemi ilimi, ku nemi wayewa ta addini, tafaqahu al-ilma qabla an tusawwadu, cewa ku nemi wayewa ko ku nemi fahimtar addini kafin tusawwadu ko tasudu, kafin ku zama shugabanni ko kuma a shugabantar da ku. Don haka akwai buƙatar wannan wayewa ƙwarai da gaske. Ba wai ana nufin cewa wayewa ta addini kaɗai ba, ana nufin cewa bayan wayewa ta addini gwargwado, domin shugaba wanda yake na musulmi ya kamata ya zamo cewa yana da gwargwadon fahimta ta wannan addini. To amma akwai buƙatar Wato faɗaɗawa, ko kuma idan ilimin da yake wato cikinsa da ɓangarorin fanninnika na ilimi daban-daban da ake da su, shi ma dai ya zamo wato gwani a wannan ɓangaren, ya tsaya tsayin daka yadda zai zamo cewa ya kula da wannan, kamar yadda dai Annabi Yusuf ya faɗa: "Ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim." Don haka wanda yake shugaba ana buƙatar ya zamo hafizun alim, alimun wanda yake ya san wannan abin da yake kai na iliminsa, domin ilimi a kowane lokaci yana gyarawa kuma yana tallafawa ga haka. Ba da ilimi ga shugaba, ilimi ga shugaba da nemansa da kuma tsayawa a kansa ko kuma tallafa masa yana daga cikin muhimman ababe. Kar mu manta a cikin wato kissar da ya zamo cewa kissar Taluta, wanda ya zamo cewa sani inda ka san dabba ce ba ta da rasan, ma'ana ba ta da abin da yake shafi wato tamuru fi tsari fi gaira tsari, babu walinzami da zai zamo cewa ijata, kuma tana tafiya haka nan akan yadda ta so. Wa tasrifu ma marra bihi, duk abin da wannan dabbar ta samu za ta hankaɗe shi ta wuce. To don haka, haka wanda ba shi da ilimi, shugaban da yake ba shi da ilimi, zai zamo cewa ya ɓata fiye da ya gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar da mu akan abin da yake shafi ilimi a bangarori da yawa, amma saboda lokaci. Abu na gaba da ake buƙatar shugaba wanda yake in yana da shi zai kare al'ummarsa kuma zai kawo yanda zai zamo cewa al'umma ta zama kyakkyawa, shine ya zamo alquwa wal hazam, ya zamo yana da ƙarfin zuciya da kuma hazim. Hazam shine kurin in ya yanke za a yi bisa abin alheri, kurin za a yi, ba yanda za a samu shawarwari na sama, na ƙasa, na gefe da za su zo su hana aiwatar da wannan abu. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da ya zamo cewa wajibi shugaba ya tsaya a kansu kuma ya zamo cewa ya samar da su. Wannan akwai dalilai da za a iya faɗarsu daban-daban. In an tuna a cikin kissa ta yar ɗaya daga cikin mutumin na nagari, masu labarai marasa inganci suna cewa Annabi Shu'aibu ne, wacce ke suka haɗu. Wannan labarin ba su da inganci, na faɗa ne don dai a san wacce maganar da nake cewa. Wato wannan mutum nagari, ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wannan magana da ta faɗa cewa inna khaira man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, cewa mafi alherin wanda zaka ɗauki nauyinsa ka bashi wato aiki shine alƙawi, wanda yake mai ƙarfi na zuciya da ƙarfi na jiki, domin ta ga ƙoƙarinsa, ta ga abin da Annabi wato Musa ya yi, wanda yake wannan ƙarfin na ransa ne ya zo kuma ya aiki da ƙarfinsa na jiki ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Sai na Abubakar, a lokacin da aka zo aka yi ridda, ai shawarwari sun zo har daga sai na Umar cewa ka a yaƙe su, ka a kaza. Ya ce a'a, bai ga bambanci tsakanin sallah da zakka ba, sai fa an yaƙe su. Kuma aka yaƙe su, ya zamo kuma shi kansa na Umar ya ce daga baya sai Allah ya buɗe kirjina na fahimci sai na Abubakar ya fi da gaskiya da abin da yake shafuwar. Da haka in shugaba yanke zai zamo cewa ya abu, to lallai ya aiwatar din. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da za su zamo cewa su taimaka. Wata magana da ake faɗa tintini cewa lama ya za'u sultanun nasa ashaddu mimma ya za'uhumul Qur'an, shine ainihin maganar, amma akwai juya ta da mutane suke cewa lama ya za'u sultanun nasa, yanda shugaban da yake mai ƙarfin rai zai tsaya ya takura, ya tsaya cewa sai fa an yi, kuma in ya ce kar a yi, ya zamo ba mai yi, to wannan wato ashaddu ma ya za'u mimma ya za'uhumul Qur'an. Sai ka ga cewa wasu mutanen bayanin Qur'ani ba sa bin sa a haka kamar yadda za su bayanin shugaba. Don haka shugaba yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ya zamo cewa ya tsaya yi wannan magana. Ana danganta ta zuwa ga Sayyidina Usman, Sayyidina Usman cewa ya faɗe ta, to amma dai a isnadance wajen malamai tana da rauni, amma muhimmi dai shine hikima, cewa hikima ce mai matuƙar ƙarfi da zai zamo cewa aiwatar da ita. Malamai kuma irin su Ibnu Kathirin a cikin tafsirinsa, irin su Ibn al-Arabi har ila al-Maliki, duka sun kawo bayani na manufar wannan kalma ɗin da abin da yake ta kunsa. Saboda lokaci na ganin akwai wal'ala da yawa. Abu na gaba shine cewa al'amana, shugaba sai ya zama amini. Wancan gaskiyar magana dangane da abin da ya shafi ƙarfin zuciya da shauransu, shugabanninmu da yawa ƙarfin zuciyarsu a wajen yadda za su tara ne, a wajen yadda za su samu ne, a wajen yadda zai zamo cewa su danne al'umma, su ji sun danne su damdam, to a nan ƙarfin su yake aiki. Amma abin da ya shafi kare al'umma, abin da ya shafi ƙwato al'umma haƙƙinsu a basu, abin da ya shafi fito da wanda suke cikin matsala a cikin ƙauyuka da sauran gurare, ya zamo cewa a ba su abin da ya kamata, a kai musu wutar lantarki, a kai musu ruwan famfo, a ba su abin da ya kamata da wannan, ba su da ƙarfi a wannan gurin.
Sun fi ƙarfi dai a jikinsu, sun fi ƙarfi kuma a kafafun da za su danne a al'umma. Wannan shi suka fi ƙarfi a wannan guri. Abin da yake shafi amana shi kuma tana daga cikin har ila yau jigo wanda yake a wancan abin da ta faɗa, alƙawil amin, sai ya zamo mai ƙarfin zuciya kuma amintacce. Domin wani zai zamo cewa yana da ƙarfin zuciyar, yana da ƙarfin kuma wato jikin, amma kuma ba shi da sifar amana ɗin. Domin sifar amana ba dole ba ne ta tafi, ba dole ba ne ta haɗu da abin da ya shafi ƙarfin jiki da ƙarfin wato a zuciya. Don muna ganin ɓarawo yana da ƙarfin zuciya ya shiga ya ɗauki abinka, amma ɓarawo sunansa ba amini ba ne. Da abin da yake ya shafi a irin wannan, muna ganin wanda suke gabza gabza a jiki da sauran abin da ya shafi haka, buge mutane za su yi kurum, ba aminai ba ne. Don haka ashe kenan amana daban take da ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya. Lalle sai shugabanni sun zamo cewa sun siffatu da wannan, sai kuma sun ji cewa amana ce. Domin ita amana jinta ake yi, ba karanta ta kurin ake ba, ba kuma wai tunanin ta kurin ake ba, jinta mutum yake yi. Kamar yadda mutum zai ji sanyi, zai ji zafi, kamar yadda mutum zai zamo cewa ya ji yunwa, ya ji kishirwa, to haka mutum zai ji ta a tare da shi kana ya aiwatar da ita. Abin da ya nuna haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Abu Dharr, in kana neman amini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sama da ƙasa, a wani hadisi nan da yake girmama shi, cewa wato mai girma mai gaskiyan magana ne kamar Abu Zarrin yana da wahala a same shi, irin yabo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kowane sahabi. To amma a nan gurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Zarrin, yake ce masa wato cewa i manzon Allah ya sa shi wani mulki, ya ce ala tasa'amiluni ya Rasulullah, ba ka sa ni ne zamo shugaba ba? Sai manzo Allah ya ce ya Aba Zarrin, innaka da'ifun, ya ce kana da rauni. Raunin wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya san sifarsa da yanayinsa. Da haka ko mu yanzu wani ya fito ya ce yana so, sai a kalle shi a ce kana da rauni a guri guri kaza, ya haƙuri, ba za ka yi mana ba. Haka ya kamata ya zamo cewa a yi, ba wai ya ce a'a ina da ƙarfi na kuɗi, mana ina da ƙarfi na dabaru da 'yan siyasa ba, a ce ba za ka iya ba, saboda ai kuɗin ka tara su ne ta hanyar wato keta amana ɗin da abin da yake ba shi kenan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa cewa abada innaka da'ifun wa innaha amanatun wa innaha yawmal qiyamah khizyun wa nadama. Manzo Allah ya ce amana ce, shugabanci da kake gani amana ce, ran alkiyama kuma to zarta mutum zai yi baro baro, za a ɗaga shi a cikin al'umma, a cikin mutane, a ce gashi nan wannan mayaudari ne. Tun farko ma wani hadisin ya faɗa za a kafa tuta a bayan, ma'ana a inda mutum yake tsaye, za a ce wannan mayaudari ne, a yi list na irin yaudarar da yi, hali gadar tufula, ya yi yaudara kaza, ya yi yaudara kaza, ya yaudara kaza. Ba buƙatar ma sai mutane wato sun tsaya sun ce magani littafinka, za su gani daga jikin tuta da za a kafa cewa ga list na irin yaudarar da yawa al'umma, ga list na irin abubuwan da ya shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Don haka sai ya ce masa nadama ce da kuma tozarta a ranar alkiyama, illa man akhadha bi haqqiha wa alladhi alaiha fiha, cewa wato sai wanda ya karɓi shugabancin da amana, sannan kuma yayi yanda ake buƙata, ya zamo cewa ya tsayaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin har ila yau ya gaya mana cewa innakum sataharsuna alal imara, kowa yana kwaɗayin shugabanci, kowa yana so za ku kwaɗayin ku sami shugabanci. Wa satakunu nadama yawmal qiyamah, ice zai zame muku nadama wanda bai cancanta bai karɓa, domin fa ni'mal murdi'a, a gidan duniya zai ga cewa ya ji daɗi, wa bisar fadima, amma a gidan kiyama tir da abin da zai zamo cewa ya girba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa lallai a tsaya a samu wanda suke zamo cewa suka cancanta, kuma aka yadda da amanarsu, aka yadda da tsarin yadda za su zamo cewa su riƙe al'umma yadda ya kamata. Banda haka kuma wato daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine shugaba dai ya zamo cewa yana san al'ummar tasa kuma yana ɗan ƙanƙan da kai gwargwaro. Jagoranci da shugabanci wani lokacin baya tafiya da tawadu'u, gaskiyar magana. To amma dai akwai ɓangaren da tawadu'un yake gudana kuma zai zamo cewa ya aiwatar, domin wannan tsari ne da Allah maɗaukin sarki ya riga ya gaya mana a gurare daban-daban, wa na haka liman ittaba'aka minal mu'minin, cewa Allah maɗaukin sarki ya gaya Annabi sallallahu alaihi cewa ya sauƙaƙar da kansa ga waɗanda suke bin sa na mu'mini. Saboda haka akwai buƙatar ya zamo cewa wato tawadu'u a wani ɓangare. Tawadu'un ga yanda yake shine abin da yake Aswad ya rawaito daga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar duk lokacin da wasu suka zo tawaga suka taho suka zo gurin Sayyidina Umar, sai ya tambaye su, ba wai munna yake musu ba ya ake ci ya ake ci, a'a sai ya tambaye su Shine ga yanda hadisin yake cewa: idza qadima alaihi alwafdu sa'alahum an amirihim, sai i tambaye su shugabansu, a ya'udul marida, shin yana zuwa ya gaida mara lafiya shugaban naku, ko zaman sa yake a ofis kurin ya share, ba ruwansa da ku, ba kurin ba ku san me ake ciki ba? A yujibul abda, shin idan bawa wanda yake makaskanci, misali ne na cewa wanda yake makaskanci ya kirawo shi ya ce izo ga wani abu da za a yi da shauransa, shin yana zuwa? Idan suka ansa da cewa ba ma wannan ba, sai ya ce kaifa sani'uhu alaman yaqumu bi babihi, yaya yake yi ga wanda suka zo wurinsa suna neman ya saurare su, ya ji maganarsu, ya yake yi? Sai na Umar irin wannan tambayoyin ba wai su kenan ba, irin su yake yi duk lokacin da aka zo. Ba na zaton shugaban kasa ko gwamna ko kansila ko ciyaman suna tambayar waɗanda suke kasansu a irin wannan abubuwan. In an kai musu sai dai abin da za su ji, amma ba na zato, wannan zato na ne. Muhimmi dai shine cewa wajibin shugaba ne ya ji kulawa da al'ummarsa, kuma ya zamo cewa ya dinga tambayar na ƙasa can me suke ciki. Ba kurin gwamna ya zo ko ciyaman ya zo suke nan a zauna tare da shi ba, ba a san me al'umma suke ciki ba. Kurin ya zamo abin da aka damu da shi, yaya jam'iyya take ciki, ya 'yan jam'iyya suke ciki, menene za a yi, wannan kurin suka damu da shi. Amma al'umma me suke ciki, yunwa da suke ciki, talauci da suke ciki, kasuwanninsu suna gudana, hanyoyinsu ya ake ciki, duk waɗannan da yawa daga cikin shugabanni wa Allah ba sa tambaya. Muhimmi dai shine yana daga cikin abin da dole su tabbatar. Abu na gaba shine sai shugaba ya zamo cewa wato yana da bin abu sannu sannu, ma'ana dukka ya tsaya cewa ya tabbatar komai ana yin sa yadda ya kamata. Wannan wajibi ne ga shugaba wajen ya kula cewa dukkan komai ana yin sa yadda ya kamata, yadda ya riga sa. Mun san hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah maɗaukin sarki yana son bawan da idan zai aikata aiki zai kyautata shi. Wato inna Allah yuhibbu abdan idza amila amalan an yutqinahu. Allah yana son bawa in zai aiki ya kyautata aikin nasa, ba ya zama zaga-zaga haka ba. Da haka mu al'umma musulmi yana da kyau irin waɗannan hadisan su zama su suke mana aiki, cewa duk abin da za mu yi, mu yi shi da gaske. Wai sai a ce in za a baka misali, ai in za a baka misalin lalace a ce ai abu dan China ne, amma za a baka mai kyau, maimakon a ce maka dan wata ƙasar musulmin ce ko dan wani abu, sai a ce ai dan Germany ne ko dan Japan ne. Kai ma ka fi neman dan Germany da dan Japan, amma ba a neman dan wata ƙasa na musulmi. Wala Allah ma ba mu kai ga yamma abin ba, wannan ita ma matsala ce, balantana kuma a yi magana abin da yake shafi wannan. Muhimmi dai shine cewa wato tsayawa da dubawa kan abubuwa yanda abu zai tafi kai tsaye. Yanzu misali matsalolin da muke ciki na lantarki, matsalar lantarki tun tuntuni ake cikin matsalar lantarki, ta ƙi ta ƙare. Duk shugaba in ya zo lantarki, in ya zo za a yi lantarki, in ya zo za a yi lantarki. Akwai wata shekara, in na faɗi shekara za a gane to, amma bari faɗi misalin kurin. Izamo cewa a wannan lokacin shugabannin lokacin wani shugaba, mataimakin shugaba ya jawabi, ya ce ai sun gama kawo abubuwan da za a gyara wato NEPA ko wuta ta lantarki a nan Najeriya, an gama tanada, an yi komai, an yi kaza, kurin za a yi aiki ne nan da shekara guda. In aka yi aikin na aka sa an daina samun matsalar lantarki nan da shekara 30 kaza, ifaɗa wannan naji. To amma har suka yi suka ƙare, har ma wasu suka ƙare, wasu ma suka zo, har gobe muna cikin matsalar lantarki. Me ya jawo wannan matsalar lantarkin ta ji ƙarewa? A ina kuɗin al'umma suke zirarewa dangane da kuɗin lantarki? Ya kamata a yi wannan tunanin, don har gobe hajji ya kamata a ce mun wuce wannan zancen, amma kuma ya ƙi wucewa, shi yake bin ba kowane lokaci. Shugaba sai ya zamo wanda yake abun koyi ga al'ummarsa. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwa wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi, kuma shugabanni su koyi da shi. Daga abin da yake a dunkule ya zama farali wajibi ga shugaba shine ya kiyaye mutane wato yanayinsu, addininsu da zamantakewarsu da abin da yake shafi wannan. Wannan yana daga cikin abubuwa da suke da muhimmanci. Sannan shugaba ya dinga yin shawara, domin yin shawara ɗin tana daga cikin abubuwan da suka zamo suke ƙarfafa shugabanci. Allah maɗaukakin sarki dai ya ba mu misalin shugabar, wato shugaban ƙasar Saba, ana cewa Bilqis, wanda take faɗa wa mutane, take cewa ya ayyuhal malu aftuni fi amri, tace ku jama'a ta ku bani fatawa. Sai ta kira su almala'u, waɗanda suka zamo cewa suke tare da ita wajen hukunci da abin da ya shafi wannan. Ta ce ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba na yanke komai sai kun yadda, sai kun sani, sai kuna. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa wato lalle akwai buƙata ta tsayawa a bi yadda za a yi shawara yadda ya kamata, kamar yadda malamai irin su Imam Al-Qurtubi sun yi sharhi dogo da abin da ya shafi wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyoyi da yawa na shawarwari wanda yake misalai ne a sanannu dangane da haka. Akwai wata magana da ta Imam Ibn Atiyya da yake cewa ashura min qawaid shari'a wa azaimul ahkam. Shura tana daga cikin abubuwa muhimmai na shari'a, kuma tana daga cikin abubuwa da suka zamo cewa wato musulunci yake tsaya kai. Don haka shugaba, bari sauri in shugaba yana da buƙatar ya zamo cewa wato ci gaba da yin shura da kuma kauda dukkan wani abu wanda yake wato na abin da yake shafi na barna. Akwai barna da yawa. Kidnapping ɗin nan da muke ciki matsala ce ba kankanuwa ba. Wajibin shugabanni ne su tsaya su zamo cewa su duba abun, kullum abun karuwa yake. Matsalar daga ina take? An ƙi a ɗauko matsalar daga tushe, sai dai kurin ana magana za a magance matsalar. Samar da amincin ina daga cikin wajibabbin abubuwa da ya zamo cewa wato shugabanni za su zamo cewa su tsaya su zamo cewa su samar. Saboda lokaci ne da ake ta yi min ishara, lallai dai shugabanni wajibinsu ne su tsaya wajen cewa su kula, musamman shugabanninmu. Ni'imar da Allah maɗaukakin sarki mana a baya, wannan ƙasa ko wannan ɓangare namu na wato arewa, Allah maɗaukakin sarki ya sa da ana da shugabanni kuma ana bin su kuma ana bin tsarin su. To amma me ya jawo wannan ni'imar ta kauce? Domin ni'ima ce. Ana faɗa cewa idan ni'ima tana kaucewa ko kuma ni'ima tana tsayawa ne idan an tsaya da abu uku. Na farko, a gode wa Allah maɗaukin sarki kan wannan ni'imar. Na biyu kuma, a yi amfani da ni'imar, a san yadda za a amfane ta, a tsotse ta, a amfani da ita. Abu na uku kuma dangane da ni'ima, ki zamo cewa abu hanyar da za a kare ta don ta ci gaba. Waɗannan sharaɗai na ni'ima ba mu kula da su ba a ƙasar nan tamu, musamman a wannan nahiya tamu ta wato wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine cewa dai addu'a tana daga cikin muhimman abubuwa da zai zamo cewa duk abin da za mu yi, za mu yi. Ko da za a yi ta bayanin a tsaya kuma inna la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To daga cikin tagayyirin shine ya zamo cewa a yi addu'a. Lalle sai an yi addu'a sannan a yi aiki. Kamar yadda wanda daga cikin magabata yake faɗa, ba yanda za a yi wanda zai addu'a ba tare da ya yi aiki ba, kamar wanda zai ce ga bindiga ne zai harbi, za ka ba harshashi a ciki, ba yanda za a yi zamo cewa ya harba abin da yake so. Wannan suna daga cikin dai a dunkule abubuwan da nake ganin zan faɗa, duk da akwai saura da yawa. Kuma Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, kuma Allah maɗaukakin sarki ya zamo cewa ya wadatar da mu, ya ba mu shugabanni waɗanda suke nagari, ya kuma ya ba mu waɗanda za su zamo cewa wato su tsaya akan lamarinmu na musulunci, akan lamarinmu na wato zamantakewa mu da sauran abubuwan da suka shafa ka. Assalamu alaikum warahmatullah.